To mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Bakonmu tuni ya hallara kamar yadda kuka ji kafin mu leƙa sashen mu na talla. Kuma a wannan safiya za mu yi duba ga tsare-tsare ko ka'idojin ajiye masu laifi a gidajen ajiya da gyaran hali ƙarƙashin hurumin doka, da kuma jin dalilai na bambanta masu ƙananan laifuka da manyan jami'an gwamnati, har ma ake ware musu muhalli na musamman, wato VIP, wanda wasu daga cikin ku masu sauraro kun rubuto tambayoyi da dama akan wannan al'amari, kuna buƙatar ƙarin bayani daga masu ruwa da tsaki. To za mu iya cewa da ya tsinke a gindin ba. Muna tare da SC Musbahu Lawan Kofar Nasarawa, shine jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kula da gidajen ajiya da gyaran hali a jihar Kano, wato Nigerian Correctional Service. SC Musbahu Lawan Kofar Nasarawa, shirin Barka da Hantsi na maka maraba.
To masu salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu.
To lokacin namu ba yawa gare shi ba. Na san watakila abubuwan faɗan suna da yawa.
Gaskiya ne.
Jami'in hulɗa da jama'a ya haɗu da ɗan jarida. To kai tsaye mu tafi ga gundarin tattaunawar tamu. Wai a ƙarƙashin hurumin doka yaya sharuɗa da ƙa'idoji suke ne na kai mai laifi ko kuma ajiye mai laifi a waɗannan wurare naku na gidajen ajiya da gyaran hali? Yaya tanade-tanaden doka ta fuskar matakan da ake ɗauka?
To masu salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Kamar yadda mai tambaya ya yi magana, gidaje da gyaran hali gida ne wanda yakan ajiye mutanen da suka saba dokar ƙasa ko kuma suka karya dokar ƙasa. Kuma mu gidaje da gyaran hali mukan karɓi mutum wanda in kotu ce ta kawo mana shi. Ba ma karɓar mutum kai tsaye, wato muna karɓarsa ne daga ƙarƙashin kotu. Wannan kotu kuma in ta kawo shi sai da sa hannu da wasu matakai wanda muka tabbatar da cewa wannan matakai sun cika, sannan za mu karɓa. Ita kanta kotu idan ta kawo, idan mataki ɗaya bai cika ba, ba za mu karɓa ba. Wannan daga cikin tsare-tsarenmu. So kamar yadda na yi magana, gidaje da gyaran hali gida ne wanda yakan tattara masu laifi iri-iri. Akwai masu manyan laifuffuka, akwai masu ƙananan laifuffuka. Kuma gida ne wanda yake da tsare-tsare wanda doka ta tanada a kai a yi shi. Misali, ba za ka taɓa ɗaukar mutumin da aka ɗaure shi da wanda ba a ɗaure shi ba ka ɗaura suka ce ɗaya suke, ba ɗaya suke ba. Kowane yana da wato kamar ɓangaren shi da makamantansu. Kuma haka zalika a dokar mu shine duk lokacin da aka ce an ɗaura mutum, musamman mutum ya zamto kotu ta tabbatar da laifinsa aka ɗaure shi, to mukan yi classification, mukan duba wani ɓangare za a saka shi. Misali, kamar mutumin da ya aikata kisan kai, idan aka ce an ɗaure shi, kotu ta tabbatar da wannan ɗauri nashi, to abin da mukan yi, mukan akwai ɓangare na masu kisan kai wanda akan ajiye shi a wannan ɓangare. So haka zalika masu ƙananan laifuffuka su ma idan an ɗaure su akwai ɓangaren su da akan ware su. Mutane su fahimta cewa ba ma haɗa wanda ya aka yi masa hukuncin kisan kai, kotu ta tabbatar da hukuncinsa na kisan kai, mu haɗa shi da ragowar al'umma, shi ma yana da nashi ɓangaren daban. Haka zalika yana daga cikin tsare-tsarenmu cewa duk mutumin da aka kawo shi gida ajiya da gyaran hali, musamman idan mutum ya kasance wato kamar yadda ka yi tambaya cewar BIP da makamantansu, wannan doka ce ta tanadi wasu tsare-tsare wanda shi dan adam Allah ya ba shi wato daraja, ya karrama dan adam. Duk irin laifin da mutum ya yi, wato akwai, aka ce ko a gidan giya akwai shugaba ma ko akwai baba, misali nake magana. So idan yana daga cikin kashe-kashe da ita tsari na gidajenmu shine akwai ɓangarori daban-daban. Akwai misali a da muna da ɓangarori misali kamar hannun kutare ma muna da su. Muna da ɓangarori na masu taɓin hankali, muna da ɓangarori na masu wato irin ciwo, mummunan ciwo haka. Muna da ɓangarori na wato irin kamar political, muna da ɓangarori na ajiye wato 'yan siyasa. Haka zalika muna da ɓangarori misali kamar na presidential detainee, wanda a da shugaban ƙasa yakan ce a je a ajiye su, yauwa, direct a ce a ajiye mutum Da makamantansu.
Shi ma doka
Shi ma doka ta ba da dama.
Ta ba da dama shugaban kasa kai tsaye shi kawai ajiye masa wani?
Sosai ko, ya ce a ajiye shi, doka ta ba shi dama. Saboda haka muna da ɓangare na misali kamar governors detainee, su ma gwamnoni a da sukan ba da irin wannan doka, wanda in baka manta ba da akwai abin da ake ce mata royal warrant ma, wanda sarki ne da lokacin muna ƙarshen NA yakan ba da dama ya ce Native authority ya ce a je a tsare masa wane misali.
Native authority.
So canji yana zuwa, canji yana zuwa da makamantansu. So abin da kake magana a kai, kullum nakan faɗa cewa ɗan adam yana da martaba, yana da daraja, kuma duk mutum laifin da mutum ya aikata, wato mu a gurinmu ba ma kallonsa da wannan laifin, domin in za mu kalle shi da wannan laifin ba za mu masa adalci.
Ku da Masu ajiya ne kawai.
Mu masu ajiya ne da kula da shi, mu da ba da shi kamar yadda aka ba mu shi. Idan kuma mutum ya zama to an ɗaure shi, to wannan ya zama cikakken, yana da cikakken iko a ƙarƙashin mu, wanda a wannan gabar mukan ɗora shi akan abin da ake shi reformatory programs, tsare-tsare wanda doka ta ce na koya sana'a, na karatuttuka da makamantansu.
Sabunta masa tunani.
Tunani. So idan mutum kuma yana jiran shari'a ne, so wannan ba a ƙarƙashi, yana ƙarƙashin mu, amma dai muna da fawa a kansa, amma ba kamar ɗaurarre ba wanda za ka yi ɗora shi akan wancan ɓangare. So da kai magana na cewar kamar mutumin da aka ba da political ko kuma misali kamar VIP, mutane kullum sukan yi magana, me yasa an kai shugabawa na gidan ajiya da gyaran hali, amma maimakon a ce jami'an gidan ajiya da gyaran hali su tumurmusa shi ko su ragargaza shi ko su lankwasa shi, su karairaya shi, su ajiye shi, ai wannan abin da ya yi shi ne ya dace da shi. Ba haka ba ne ba. Kullum mukan faɗa yana daga cikin tsarukan aikinmu shine wato kulawa da mutumin da aka ba mu shi kamar yadda doka ta ce a kula da shi.
So amma akwai abu guda ɗaya a nan.
Na.
Yaya bayanin da yake a ƙunshi a cikin sashen dokar da ta ba da damar cewar lallai idan har jami'in gwamnati ne babba ko mai mulki ga yadda ya kamata ku ajiye shi ko ki killace shi a VIP? Wani sashen doka ne na hukumar?
Wato Akwai doka, kuma ka san yanzu mun sami sababbin dokoki. Dokokin da muka samu yanzu, akwai dokar da muka samu wacce Correctional Service Act, wata ce ana son a yi abin da ake cewa humane treatment, ka ba da kyakkyawan kulawa ga duk mutumin da aka baka shi, musamman ma kuma wannan da kake mutane suke magana cewar an kai an ba da VIP, ai daraja ce. Kuma kullum na kan faɗa.
Amma ina zancen daraja ga masu laifi? Mai laifi ai mai laifi ne.
Mai laifi mai laifi ne, amma ai ina mai taƙaice maka duk irin laifin da ka aikata, misali akwai daraja da kuma Allah ya baka ita, wani bai sai cire maka ita ba.
Wace iri?
Yawa, ta mutuntakarka.
To amma wasu inda suke PRO suke da ƙalubale.
Matsayinka na cewar
Yaya mutumin da yana zaune a ofishi da biro ya saci naira biliyoyin kuɗaɗen da mutum sama da mutum miliyan 20 za su iya rayuwa da wannan kuɗin, gingime mai laifi irin wannan ya zo kuma a ce ana bashi irin wannan kulawa ta musamman, ba ƙara ɗaurewa cin hanci da rashawa gindi ake ba?
Wato kullum mutane ina so su fahimta, haka mutane suke kallo. Daraja daraja ce, kuma kamar da nake gaya maka misali, shine abin tunanin su ne ya zubar da darajarsa.
A wasu ya aikata kamar
Ba haka ba ne ba. Dalili ko shine duk mutumin da ya samu kansa yana da daraja a cikin al'umma, mu a dokar mu shine wato mukan bashi darajarsa, domin doka ce Najeriya ta hau tsari na duniya gabaki ɗaya, kuma wannan tsari da take kai wato tsari ne wanda ake son a ba da abin da ake ce mashi, kamar yadda ne maka magana, human treatment, ka bashi kyakkyawar kulawa.
To ai wani zai iya cewa beki a ce idan a gabar da ake bincike ne ba a gama yanke masa hukunci cewar lallai ya amsa sunan da zaka iya kiransa baraho mai sace dukiyar kasa, in dai zargin sa ake a gabar zargi, ba mamaki watakila idan kun bashi wannan kulawar, amma a gabar da kotu ta yanke wa mutum hukunci cewar lallai wannan kayi almubazzaranci da dukiyar al'umma, ka saci biliyoyin kaza, ka tabbata da suna barawo, kuma an yanke maka hukunci na zama shekara kaza, ya ce ya kyauta a ce an ba shi wannan kulawar ta musamman.
To bara na baka kula,
Kamata a haɗa shi da sauran masu cin gabza su ma shi ma hannun su
Yawa, to kaga kai a naka fahimtar kenan da masu saurare al'umma suka faɗa.
Al'umma ne suke faɗa.
To bara wayar da kan mutane su fahimta su gani.
Suke cewa kamata ya ce
Akwai abin da ake ce mishi wato risk assessment. Mu daga ka'idar aikin mu kenan. Mutum da yake da daraja a cikin al'umma, kamar wanda ka faɗa ɗin nan, wanda ya saci kuɗin mutane da makamantansu, aka ce an kai shi gidan ajiya da gyara hali, mutane suka yi mamaki, gashi an ware shi an bashi wani ɓangare. Akwai dalili. Dalili ko shine mai yiwa idan ka je ka gwamutsa shi da ragowar waɗanda suke gidan, Ina mai take mai wa daman ya cuci wasu, ya zalunci wasu, ya illatar da wasu, to wannan zai iya samuwa kuma ya samu matsala, wanda za su iya kashe shi, wasu za su iya illatar da shi.
To.
To wannan ne yasa kamar yadda na gaya maka, doka ta ba mu dama mu kula da duk mutumin da aka ba shi.
To ina kuke ku jami'an da kuke kula da su, za ku bari har wasu su yi masa wannan ta'adda?
Yanzu misali in baka ware masa gurinsa daban ba, misali sai ka zo ka gwamutsa shi a ɗaki, zai faru.
To ku kuna ba kwa nan?
Ba mai sauraro amsa.
Shine nace ba kwa nan ne ku in kuka
A'a, ai to yanzu kai da kake nan muke studio ne da kai, sai nake jin gillin daman ka taɓa cutata, kuma kai ne kuma ka tozartar da rayuwata. Sai aka bani ni da kai, ni da kai da kuma aka bi mu a ɗaki, me zai faru?
yau gashi ka shigo kai ma.
Kuma na fi ka ƙarfi. Kaga wani abu zai faru. To yana daga cikin abin da doka ta kan kalla shine ta ware mutumin da duk yake da daraja. A da duk mutumin da yake da mataki na 7 idan ya shiga gida ajiya da gyaran hali, akan ba shi wata martaba ta musamman. Walau malami ne shi, in ka ɗauki harkar aikin gwamnati, in malami ne, mu gidajen da gyaran halin daga cikin tsarin ba za ka ɗauko malami ka ce a'a dan malami ne wannan, ka kaskantar da shi, ka tozartar da shi, ka ce wai a'a dan kaza kaza. Kuma shi wannan malamin ba za ka ce ka gwamutsa shi da raguwar mutane ba, domin daga nan za ka fara ganin rigima ma. Daga ya daga hannu ya ce zai jawo sallah, za su ce ya
To a gefe guda akwai masu ganin cewar a irin wannan yanayi idan an tara ire-iren waɗannan masu laifi waɗanda suke mashahuran mutane ne, ko a tunaninku kamar yadda doka kace ta kalla masu daraja ne, to ire-iren su suma ya zama ana ganin ana ware musu irin wannan aikin ƙarfin da za a ga su ma suna dai shan wahala a zaman, amma ba ya zama sun samu irin wannan kulawa ta musamman, tunda yadda rahotanni dai suka ce ana ma ba su guri mai kyau, ta yiwu ma da AC, abinci mai kyau, wayar su ma ba za su rasa amfani da ita ba.
Na'am. Wato suke ce da abinci mai kyau ma, ƙwarai kuwa, darajar su ba ya ƙwarai, a'a ba a amfani da daraja ba ɗaya bace ba. Kamar yadda ne maka magana, akwai mutumin da yanzu mai laifin da idan ka kawo shi gida ajiya da gyaran hali kawai, dan uwa, wannan kaɗai
Rashin hana shi motsi nan da can,
da can da kai masa, kaga ba daure shi a rayuwarsa ta duniya. Kuma a wannan kawo shi da kai, in ba kai sa'a ba, inda yana da wasu ciwuka, wannan ciwukan za su dawo masa. Saboda mai tunani zai fara yi. Yau ni ne da matsayi kaza, nake jagoranci kaza, yau gashi an zo an riƙe na an ajiye ni, kuma an ɗora na akan abin da doka ta ce shi zan yi. Wannan kaɗai imprisonment da kai masa, tsare shi da kai kaɗai, ya fi komai da kai masa.
bai rasa ci ba, bai rasa sha ba, bai rasa walwalar komai ba.
Bai rasa sha ba, komai ba, bai rasa ba. Wannan tsare shi da kaɗai shine da kake ga wani lokacin mutum za a kai shi gidan ajiya da gyaran hali. Muna da jami'ai wanda ake ce musu guidance and counseling, sukan dinga bin mutum suna rarrasa, suna nuna masa Allah ne fa ya kawo ka, ɗauka wannan kaddara ce, kuma kowa ma zai iya cin wannan kaddara, ka cinye kaza kaza, mai waza ga alkhairi.
Jarabawa ce.
Saboda in baka yi mutum counseling wannan ba, ina mai take ce maka labar, wallahi zuciyarsa za ta buga. Domin ka bara an gaya maka abin da nake so mutane su sani, daga lokacin da aka ce yau an alkali ya furta ya ce kai mutum gida ajiya da gyaran hali, daga nan wallahi wannan jininsa zai hau. Daga ya ga motar mu ta zo tana wa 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 ko wiwi, can za a tafi, daga nan fa zai fara lissafi.
Cewar can za a tafi.
To shi sa mu kuma yana daga cikin ainihin aikin mu shine daga ka zo kana bankare masa ƙofa yana shiga, zai fara cewa to fa na shigo wata duniya. To ai sai labarin kanzon kurege sai fara faɗowa kunnansa, ai duka suke yi, ragargaza mutane suke, kaza suke wa mutum, kaza suke wa mutum, wanda sai ka shiga kuma sai gaba inda ake ba da kulawa, a baka dama kai addini, a baka dama kai wasanni in mai son wasanni ne kai, a baka da wasanni ƙwarai kuwa.
A har wasanni duk ana yi.
Ai yana daga cikin ka'idar aiki mu. Shi yasa duk mutumin da ya zauna gidan ajiya da gyaran hali, ko nan Freedom ɗin nan mun gayyace ku wasa, mun ce ku zo mu buga da ku.
Kware kuwa.
Wannan shine saboda me? Saboda wanda yake cike kwantar masa da hankali, saboda tsare shin da kai kadai wannan ya fi komai tashin hankali a tare da shi. Domin shine abin da wannan sabuwar doka ta kawo ta cewar mutane a rage kai mutane irin wannan gidaje namu, ba don kuma saboda da ƙaramin laifi dan kankani, kamar yadda ka faɗa ɗin nan, wanda ya dan saci yar akuya ko dan wannan sai ga an hargitsa shi. Yanzu akwai mutumin da idan ka kai shi, ina mai takeice maka labari, sai ka ga ya samu akalla wata 7 wata 8 dan akuya ba ma ba a yi shari'a ba.
To shine
Wanda wannan yasa shine yasa wato hukumar mu aikinta shine kullum mukan rubuta wa ofishin kwamishinan shari'a, mu sanar da shi cewa fa ga irin manyan laifuka ne, ga fa irin halin da ake ciki. Haka zalika mukan ba da ajiye an manta da su wannan.
ga waɗanda suke aje an manta da su fa ba a ci gaba da musu shari'a ba ga.
Kuma yana daga cikin tsarin dokar nan da aka samu shine na ɗaurin talala, laifin da bai kai ya kawo ba.
Ba sai ka kai mutum a ce gida ajiya da gyaran hali ba, saboda me? Ba sai ka gwamutsa shi da ragowar al'umma ba wanda za a iya cewa ma ko zai koyi wani abin ko makamantansu. Amma idan ka bar shi tsarai, ka ɗora shi akan ɗaurin talala, ya je gida ya zo ya yi wa al'umma aiki, jami'an mu suna kulawa da shi kaɗai, wannan ya isa. Amma idan ka zo a da kafin mu samu wannan sabon.
To ai ana tunanin idan wani aka yi masa irin wannan zai gudu ne.
A'a, ai mu ne jami'an, kuma mu ɗin nan mu ne muke kulawa da shi. Kuma ina mai take maka labari, wannan shine wato non custodial measures ɗin nan, matakai na rage cunkoso a gidajen ajiya da gyaran hali. Ba don kuma saboda a da dan uwa akwai mutumin da ni da kaina na ce ba za mu karɓe shi ba kafin mu samu wannan sabon dokar. Mutum ne an kawo shi a karye, kafarsa a karye, an karye, an kawo shi, aka cicciɓo shi, wai an kawo shi gidan ajiya da gyaran hali a ajiye shi. To ga ya Laifi to ko laifin me ka mutumin da ba zai iya tsaya da kansa ma, wanda zai iya zamto wannan.
Laifin me ya aikata to?
To alhamdulillah, sabuwar dokar nan ko kwanan nan ma mun samu irin wannan, an kawo mutumin da yake irin
To babu asibiti da yake ƙarƙashin hukumar ku ne da idan ana da ajiyar mai laifi, idan ya samu lalura za a garzaya da shi?
To dan wara no, kullun so ake a dinga kai mutane ana ambulance cikin wannan gidan. Ai kullun matakai ake so abu na ragewa. Wannan matakin shine kuma tarayya take kai na ragewa. Kullun shine kiran da hukumar mu take yi, alƙalai su dinga irin wannan daurin.
Wannan ya tuna min da wata magana guda ɗaya da ita ma tana da muhimmanci, tana da tasiri idan za mu dinga duba makomar mu.
Na'am.
Mutum ya aikata laifi, kamar yadda kace bai taka kara ya karya ba, wani ma alakar bashi ne kawai ta haɗa shi da wani, amma saboda wanda rikicin ya shiga tsakaninsu ya fi shi ƙarfi, mai kuɗi ne, sai ya je ya bi yadda zai bi sai an kai shi gidan ajiya da gyaran halin nan an kulle shi saboda kawai ya ci bashi.
Ya ci bashi.
Ba tare da an duba makomar waɗanda suke Ƙarƙashin sa ba a gida.
ƙarƙashin sa ba. Yanzu duk mutum
Wataƙila shine cin su, shine shan su, ya tafi an kulle shi, ba su da wata madogara kuma babu inda za su.
Wannan shi
Ya'ya idan akwai waɗanda suka fara tasawa, akwai mata, wanda irin hatsari za su
To haka nan kuma za su samu matsala. To wannan shine hatsarin da ita gwamnati tarayya ta dinga kallo ta fito da wannan tsarin. Kuma ina mai taƙaice maka,
Na fahimci gwamnati ma ta san da wannan matsalar
shi yasa ai ta fito da wannan tsarin na daurin talala, sai aka ba mu wannan dokar a dinga yin wannan daurin talala domin me? A rage dukkanin cinkoso. Yanzu wani abu da zai baka tajibi, akwai mutumin da ni kaina na san shi, kullum kan koka mun inda yake kuwa bashi ne ko kuma rigima ce ta kuɗi, wanda a ka'idar rigimar bashi fa ba criminal ba ne ba, Civil ne.
Ba criminal babban laifi.
Kuma idan ka kai mai wanda yake bashi, gwamnati ba ta ce da shi a dokar ma, domin yana da takardarsa da ake kai shi daban da kuɗin abincinsa da komai. Amma yanzu bashi daga in na zo ni in kana bi na bashi kawai sai na je sai na sa a ce maka ai kayi zamba cikin aminci. Maimakon a rubuta bashi, bashi ne, takardar bashi daban, duk alƙalai suna da ita, takardar bashi daban take. Maimakon kuma a dokar mu shine ba za mu ce da shi ba in an kawo shi saboda takardar bashi, saboda bashi ne sai civil case, ba criminal ba ne ba. Amma yanzu sai a kunkunu sai a kawo mutum da cewar ya aikata zamba cikin aminci, wanda kai idan kana interview da mutum ko kana tambayarsa sai ga cewa wannan ma ai riba ce, hannun da ya ƙirga riba zai ƙirga faɗuwa, ko kuma a karɓa na yi da sai a ce a'a ai zamba ne cikin aminci, wanda ƙarshe sai ga mutum ya zauna a nan gida ajiya da gyaran hali tsawon shekaru. Akwai labarin da nake so na ba mutane. Akwai mutumin da irin wannan harkar ce ta faru, kuɗi ne ake bi da ake bin sa kuɗi, aka yi bincike, ya ba da kuɗin ma ya dawo da kuɗin, amma shekara na shekara 21 aka daure shi, wanda an dawo da kuɗin.
Ya ma dawo da kuɗin?
Ya dawo da Shekara 21.
Kuma aka ɗaure shi? Kuma an kawo shi gidan
An ka yana nan makwa, ya ci lokaci ma yana zaune, ya haƙura. To ga mun mutumin da kai masa irin wannan.
A'a, ina dokoki, ina hukumomi? To a ce bashi ake bin sa kuma gashi ya dawo da shi. kuma duk da haka
To ai kai ba da bashin aka kawo maka shi ba, a baki ne kasancewa mu muka san cewar bashi ne, ko kuma muka san alaƙar da ta faru ta bashi ce, misali nake baka. Amma a takarda, ai yanzu takarda ake amfani. abin da aka ranta maka
To a hukumar ku a ƙarƙashin hurumin doka ba ku da dama ta idan kun binciki mutum a laifin da aka kawo shi kuka gano irin wannan an lulluɓo kura ne da fatar akuya, aka fake da wani abu aka ɗaure shi, ya zama kun samu lauyoyin da za su shige masa gaba, ya zama an wanke shi?
Wato hukumar mu yana daga cikin ƙa'idar aikin mu shine mu taimaka wa duk wanda ya samu kansa a irin wannan. Wannan shi takan bayu mukan haɗa kai da kamar Legal Aid Council, wanda sukan taimaka mana, mu ce da Allah ga wani, tunda su hukuma ce wacce take lauyoyi ne wanda za su taimaka maka, ba sai ka ba su ko kwabo ba. Wanda ka san yadda yanayin rayuwa yake a yanzu, misali da aikin za a ce amma su wannan ba sai ka ba su kuɗi ba. To a yana da cikin ƙa'idar aikin mu shine haɗa kai da wannan hukuma, mu ce da Allah ga wani mai matsala ne,
To yanzu shi wancan da ka ce gashi nan shekara 20, ya aka yi ba ku shiga kun taimaka masa ɗin ta wannan fuskar ba?
Wato abu biyu ne ya faru. Abu na farko, da aka ɗaure shi, wannan ɗaurin da aka yi masa, sai ya bar wa Allah. Bar wa Allah ko da shi ne cewar kaga dama ta bashi dama ya appeal. To amma shi bai gaya kowa ba, sai ya shiru. Da ya shiru ya bar abin kawai, ya bar wa Allah. Ka gane? So kasancewarsa Duk da ya dawo da wannan kuɗin.
Duk da ya dawo da kuɗin.
Kuma wannan ta bayu da ya bar wa Allah, kuma lokacin appeal ɗin sai ya wuce. So to kaga bayan da zaka iya mishi misali, tunda lokacin appeal ɗin shi da aka bashi ya riga ya wuce. Wannan shine matsalar da ya samu. So to amma sabuwar dokar nan ta ba mu dama za a iya mutum parole. Parole shine kai masa sakin talala ko da mutum yana cikin gidan ajiya da gyaran hali. Wanda kwanan da mai girma kwanta na jihar Kano zai kaddamar da wannan kamar board din, parole board, ƙarƙashin retired High Court Judge AT Badamasi, shine chairman din. Za su kalli mutum kamar yadda shine tsarin da ke ga za a kalli mutum kamar mutum ne yanzu a ce yana university. Misali nake so na ba al'umma su fahimta. Kamar mutum ne a university, sai ya kasance an ɗaure shi kuma yana final year misali. To kaga idan aka zo wannan board ɗin za su zo su zauna. Board ne wanda ya ƙunshi wato masana a ciki. Za su zauna sai a kalle shi. An kalle shi, sai a kalli matsalolinsa, a kalli kaza kaza ɗinsa, sai a yana da kaza, a yi masa parole, sai a sallame shi, sai ya tafi gida. Amma yana ɗaura fa. Amma zai tafi gida, in ya tafi gida ana bibiyarsa, ana kallonsa akan sharaɗin da aka ɗora shi. In bai karya wannan sharaɗin da aka ɗora, to shi kenan haka zai ƙarasa zamansa. Kamar misali, muna da zai ci gaba yana gidansa, A'a, ba zai dawo gurin mu ba.
In ya je gidan a kowace rana, in ya je gidan zai dawo nan gurin ne?
Zai ci gaba da mu'amalarsa, amma jami'ai suna bibiyarsa. Ana bibiyarsa, ana ganin cewar ya gyaru, yana bin sharaɗin da aka ɗora shi, wanda a Ingila ko a ƙasashen Turai sukan sa mutum alama ma ta tagging, wanda zaka ga tana in ka karya dokar da aka ce sai ga ta nuna alama cewar kaza kaza.
Yana bin sharaɗin da aka
Yanzu kwanan nan akwai to in hakan takan bayu za ga mutum ya zamto ya tafi ya yi abin da yake wakana.
To PRO, wai a ita tsarin dokar da ta ce a ware VIP mahalli na musamman ga waɗannan mutane da kusan shine jigon tattaunawar. Yaya tsare-tsaren yake ne na shi wannan VIP din, me da me ake tanadar wa mutum ya zama eh lalle an ware shi a mahalli na musamman?
Wato ba abin da tsarin yake kai face kawai ka ware mutum, ka ware masa guri na musamman. Ba wai kar mutane su daina ɗauka. An ce wani VIP
To me da me da me yake buƙatar a gurin da ake ware masa?
katifa ce ake sa mutum yadda kai ma ake sa ma katifa misali, ko ba haka ba ne ba, da gado, ko ba haka ba ne ba. Wannan fa shine abin da ake sa wa mutum, kar mutane su ɗauka wani wai Wani za ka sa mutum AC in doka ta baya da aka kalli yanayinsa cewar domin dalili ba za ka cutar da shi ba.
Ba a sa AC?
Ai yanzu misali kamar ai a nan Kano muna kunnawa mazauna gidaje da gyaran hali firimiya suna kallo. Ƙwallon firimiya.
Ƙwallon wasan ƙwallo.
Ƙwallon firimiya ƙwarai kuwa. Suna kallon ƙwallon firimiya, suna a yi shewa, a yi dariya da makamanta, su yi kallo da maka an doka ta ba da dama, duk abin da doka ta ba da dama ana so a haukansa. Na ga maka Najeriya ta shiga tsari ne na wato United Nations for the Treatment of Standard Minimum for the Treatment of Offenders. Muna kan wannan tsarin, saboda haka mu ma signatory ne mun shiga, saboda haka dole irin wannan tsarin ake so. Kuma mutane su daina.
Kuma waya ma ana bashi ko ba a bashi?
A'a, waya doka ta ba da dama zai iya yin abin da ake ce mishi wato video call. Video call kuma a walfaya ake yi. Da video call da waya duka a walfaya ake. Akwai layuka da ita hukuma ta tanada wanda na doka ne, tana bibiyar su. Sannan video call kuma idan mutum kamar za a wato kwamfuta ce katuwa haka.
Za ta buɗe hoton majigin.
Za ka zo ta buɗe Yawa, kai kana kallon iyalanka kuna magana da su, in wani kake so kai kallo. Za ka dinga magana da shi da makamantansu. Wanda a da duk mutum da kai shi gidan ajiya da gyaran hali akan ce ka kai shi lahira ko ka kai shi wani guri wanda yake har mutane ne mamaki mutane a ce wai ɗakin duhu baya iya ɗaga hannu. Akwai wanda na ji ma ya ce wai shi da ya shiga gidan ajiya da gyaran hali allurar doki aka dinga yi masa.
To.
To wasu suna faɗa suna ƙari, ka gane, domin su nuna mutane wai sun je wani guri na azaba ko kuma guri na cutarwa da
To amma idan ba a hakan ai ba za a tsoratar da al'umma daga aikata laifuka ba.
To yanzu kai kaya da ana yin allurar doki?
A'a, kai zaka gaya wa mutane yanzu ana yi ko ba a yi.
A'a, ni ma kai ma nema tambaya ai dan wari.
A'a, ai mu jin labarin muke, shi yasa muke kiran ku don ku tabbatar.
To ba a yi. Eh, shi yasa ni ma na tabbatar da masu cewa ba a yi. Ana ba da kulawa dukkanin ga yanzu nake gaya maka labarin.
To me yasa su sauran ɓangarorin da suke da ƙananan laifuka ake yawan sa su irin waɗannan aikace-aikace da kaga hannunsu yayi kanta, kuma gashi abincin nasu, ingancin abincin nasu shi ma ya bambanta da.
Yanzu an daina. Wato dole bara na gaya maka dan wari mu yaba wa shugaba Muhammadu Buhari. Akwai dalili. Rabon da gidan ajiya da gyaran hali a yi masa gini, ina ji tun zamanin Shagari. Mai girma Dambazau yana minista a lokacin, ya shigo da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zuwa gidan ajiya da gyaran hali na Kurmawa. Lokacin da suka shigo ziyara, mai girma shugaban ƙasa ya kalli ɗakunan da ake da su, ya ce yanzu wannan ɗan adam ne a nan ya ga an gina shi shekara 100 da wani abu. Aka ce masa eh, ya ga kuma su mazauna gidan sun masa shewa sun ce Allah ya taimake ka. Ya ce nan da nan yanzu a ba da, ya ba da umarni a gina gida standard wanda yake kusan duk sub-Saharan Afirka babu ya irinsa. Wanda shine yanzu wanda ake gina a nan Janguza. Kuma alhamdulahi kullum nakan faɗa cewar mutane da Allah su dinga yin adalci. Wai mutane suna magana cewar yaya wanda suka samu kansu a irin wannan gidaje za a dinga treating ɗinsu. Yanzu da za ka je Janguza kai da kanka sai ka san da ka san a Turai wanda ya samu kansa a irin wannan gidan zai samu kansa. Nan ma kaga a colonial era ne, lokaci ne da to ne yanzu na Janguza gini na zamani wanda babu irinsa. Ina mai take ce maka labarin kaga tsare-tsaren da aka tanada a ciki kuma tsare-tsaren da wanda suka samu kansu a ciki, abin zai baka ta'ajibi da mamaki.
Saboda haka bambancin dai mai laifi da ake kaiwa irin waɗannan gidaje da wanda yake a waje, yancin walwala ne kawai, ya je nan ya je nan shine babu.
Wannan shi ne.
Amma ta fuskar kulawa duk ana ba su yanzu.
Kulawa ana ba da kulawa kamar da doka ta ce ka kula da shi, domin kai din ma'aikaci a ƙarƙashin doka kake.
To amma wacce tambayar ka an samu ita kafin mu leƙa sashen mana talla.
Na'am. Wace?
Wacce tambaya ta farko, waɗanda suka zama sun yi wa ƙasa irin wannan barnar, ba za a kira ta barna ba? A ce kotu ta yanke masu hukunci sun saci dukiyar al'umma.
To kuma darajar su shikenan in gimi laifin.
Gingime man laifin su ba ɗaure wa cin hanci da rashawa gindi ba ne kuma a ba su wannan kulawar ta musamman.
A'a, yana nuna maka wannan duk wannan laifin da aka ce mutum ya ɗaukata kotu ta yi masa, ƙarshe kuma an kashi gidaje da ganin mutane so suke shi kenan saboda darajarsa da yake da ita a ƙasƙantar da darajar tasa a gwamatsa shi da raguwar mutane. Mutane abin da suke so kenan.
Shine nace rashin yin hakan a naka ra'ayin ba ɗaure wa cin hanci da rashawa gindi ba ne?
Ina gaya maka yadda doka take. Doka mu shine cewar kowane ɗan adam, na gaya maka, akwai darajarsa. Kamar yadda na ce maka a mataki na 7, in mutum ya zo gidajen da gyara hali kakan bashi. Yanzu ka ɗauko professor ko ka ɗauko wani gungun lauya da ya aikata laifi, doka ta yi wannan, ka je ka ce ka gwamutsa shi da ragowar al'umma, ai daraja ce da Allah ya bashi. Haka shi ma wancan da ya riƙe ofis, shi ma daraja ce Allah ya bashi har ya kai shi wannan matsayin ne ya riƙe wannan ofis. Dan uwa, duk mutumin da fa Allah ya daga shi ko ya darjanta shi ba kai saka kasa da shi ba. Mutane su fahimci wannan. No matter how.
A irin doka.
A doka.
Amma a rayuwa ta yau da kullum idan ya zama ya aikata laifin zai iya yiwa darajar sasan ta taɓa.
Yanzu misali, wannan kuma za a kalle shi da wannan. Za a kowa zai kalle shi wani baka kyauta ba.
Amma a idan doka ya kamata a bashi daraja ta ɗan adam.
Idan doka yana da wata daraja da Allah ya bashi, kuma dole ka dora shi akan wannan daraja.
To ma sauraro, in kuna da tambaya ga bakonmu kuna iya rubuta saƙon SMS ta lambar waya 09024414961, 09024414961. Za ma ku iya yin tsokacin ku a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke Facebook. To maraba mu masu sauraro, kamar yadda kuka ji shirin a yau ya karɓi bakuncin SC Musbahu Lawan Kofar Nasarawa, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kula da gidajen ajiya da gyaran hali a jihar Kano, wato Nigerian Correctional Service. Kuma muna yin duba ga tsare-tsare ko ka'idojin ajiye masu laifi a gidajen ajiya da gyaran hali ƙarƙashin hurumin doka da sauran batutuwa da ke da alaƙa. A SC Musbahu Lawan Kofar Nasarawa, kafin tafiyar mu hutar rabin lokaci ka yi mana warwara abubuwa da dama da al'umma suke ta jefa ayoyin tambaya akai.
Na'am. Na'am.
Kun ce akwai sabuwar doka ta ajiye masu laifi a waɗannan mahalli naku na gidajen ajiya da gyaran hali, wadda ta ba da dama ku riƙa killace darajar dukkanin wanda aka kawo muku.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To a gefe guda kafin ma a kawo ɗin, akwai waɗanda za a iya samu an yanke musu hukunci na a kawo su a gidan ajiya da gyaran hali, amma suna da nau'in wata lalura, ko dai mace ce mai juna biyu, ko mutumin da wala Allah a zahirance yana da kwakwalwarsa da motsi, ba za a ce daidai yake da masu hankali ba. Shin a dokar Akwai wani tanadi da ya kamata a ce kun yi la'akari da shi idan an kawo muku ajiyar karku karɓa, ko yaya tsarin yake?
To ba saurare, kamar yadda ya tambaya, alhamdulahi, kusan kafin wannan sabuwar doka da muka samu, a da wato mukan karɓi mutum kowane irin nau'i ne an kama na shi. Wato dan warano, akwai lokacin da ni da kaina ido na ya gane ma, akwai lokacin da aka mana kuturu. Kuturu.
Kuturu kuma?
Kuturu.
Allah mai iko.
Kafin wannan sabuwar doka, gaya min ka kawo kuturu. To amma haka aka kawo mana kuturu, muka ce ba za mu karɓe shi ba a lokacin.
Cewa shi ma lalura ce da shi ta musamman.
Ta musamman.
Da ya kamata a ce za ku iya killace masa shi ma gurinsa na musamman.
To amma muna da ma ɓangaren kuturta.
To.
Akwai sel na kuturta.
To in haka ne ai kaga ba zai zama da matsala ba kenan kawai.
Shine nake gaya maka, ai bai kamata ka kawo shi ba ma.
To.
Wanda a da akan kawo mana mutumin da yake da taɓin hankali.
A'a, aka ce mai taɓin hankali ba a yanke masa hukunci.
A da nake ka ana hato mun dai muna da su. Akan kama mutum da yake da taɓin hankali.
Amma dai da yawa ana cewa in mutum ko shari'a ake aka kawo shaida cewar wannan fa yana da matsalar ƙwaƙwalwa, shikenan kawai babu.
Dan uwa, akwai mutumin da mu da kama muka gaya wa kotu cewar mutumin nan ba shi da hankali. Kotu take saurare. Muka dinga gaya mata ba shi da hankali, ba mun muke tare da su ai. Ta ki saurare. To da ka san shi Allah kullum baya bacci. Sai da aka kawo shi kotu da nan kawai sai ya tsallake ya fara alƙali zai je ya cacime shi. Shi da kansa alƙali ce na yadda ba shi da hankali.
Sai da ya ga a zahiri kenan ya ga barbari.
To. A je a nema masa magani. So a da dukkanin irin wannan tarkace.
To babu taɓin alli na musamman da ya zama kuna yin kusan aiki tare ne tsakaninku da alƙalai ake samun irin wannan?
Taɓin alli ka rubuta aka muka rubuta wa kotu cewar wane wane fa yana da taɓin hankali ko kuma ba shi da lafiya. Amma kotu To wannan kuma wani dalili ne, ina ji sai ka tambayi Baba Jibo.
To me yasa alƙalan ba sa ba da haɗin kai irin wannan bayanin? To.
Yawwa, abokina Baba Jibo. So irin wayannan da sai a kawo mana mutum. Alhamdulillah, kwanan nan ai wanda ya saurari wani shiri na Berekatai, ai na ji akwai mutumin da aka dukunkuno shi aka kawo shi gidan ajiya da gyaran hali. In ya zauna a kujera kashi yake, famfas yake sakawa, wanda spinal cord ɗinsa ya taɓu.
Subhanallah.
Wanda akan haƙƙinsa ne yana ikirari a lokacin, wanda idan ya duk inda ya zauna sai ya ɓaci. Haka aka dunguno shi aka kawo shi gidan ajiya da gyaran hali. Shugaban gidan A ajiye shi aka, shugaban gidan ya ce ba za mu karɓe shi ba.
Shi ma ku ajiye shi a haka?
Wanda zuwan dokar nan ita ta ba mu wannan damar, wanda inda a da ne haka za mu karɓe shi, ba mu da iko.
Ba ku da iko, dole sai kun
So akwai mutanen da dokar yanzu mu dokar da ta ba mu dama, idan an kawo mutumin da yake da taɓin hankali ba za mu karɓe shi ba. Haka zalika idan an kawo mutumin da yake misali kamar da serious wound, za ka samu mutumin da yake da rauni, wanda a da dan uwa idan da a da na kai ka wani cell ko wani ɗaki na yan gyambo muke ce masa, Allah ka kalli wani gyambon ba za ka ƙara kallon sa ba.
Wani rauni ne mai To.
Saboda kawai mu muka san me muke ciki. Da amma sabon dokar nan sai ta ba mu dama duk mutumin da aka mana da irin wannan ba za mu karɓe shi ba.
To batun ajiye mace mai juna biyu kuma fa?
Mace mai juna biyu ita ma mace ce wacce take da buƙata ta musamman a ƙasashen Turai ko a nan Afirka ma, ba ma Turai ba, a nan Afirka duk irin laifin da mace ta aikata, in kaga ƙarshen laifi ne a ce maka kisan kai ne, idan tana da juna biyu to wannan matar idan lokacin haihuwar ta za a sallame ta ta tafi gida, sai bayan ta haihu ta yaye ɗanta sannan ta dawo ta ci gaba da zamanta a gidan ajiya da gyaran hali. To muna fatan mu ma wannan dokar ta samu a Najeriya.
Ba ta samu ba kenan. Wannan gyaran da aka yi babu
Ba ta samu ba. Babu ɓangaren mata, sai dai matan an ba su kulawa ta musamman, domin ita gwamnati ta gina ɗakuna wanda gidaje gida ne ma musamman aka gina na masu shayarwa da masu raino da masu ciki, wanda ita mace mai ciki kullum abin da take so, dokar da ta ce mana idan an kawo maka mace mai ciki wato a ware mata gurinta, ita ma haga kamar wancan ne, ita ma special treatment, Kulawa ta musamman ce.
Ita ma kulawa ta musamman.
Dalili, in ka ware mata ɓangaren ta daban, sannan kuma kai attaching ka sa mata wanda za su dinga kulawa da ita a tare da ita.
Ko da gaɓar haihuwa za ta
Ko da gaɓar haihuwar su, sai su sanar nan da nan, sai jami'anmu su zo a yi abin da ya dace. In abin za a iya karɓar sa a nan a yi shi, in ba za a iya ba asibitinmu na nan a fita da mutum waje. Wanda ina ji Baba Jibo shi da kansa ya ce kotu ba ta tausayi.
To kai ma ka faɗa.
Ni ma na faɗa, ya ce kotu ba ta tausayi, to kotu ta
Amma ba rashin haɗin kan aiki tare bane ya janyo wannan matsalar tsakani?
To.
Tunda za ku ringa ba da shawarwari ko kuma ku ankarar da su alƙalai, amma ya zama su ki ɗauka.
An karewa tafi kai zahiri ciki ne gashi ka gani na gani. Akwai an da tafi wannan? Ga yamin ciki ne wata 9, kai ka gan shi ni na gan shi.
Tattaunawa ta tana da faɗi, wata sai ka sake dawowa shirin mu a zango na gaba. Amma akwai abu ɗaya da nake so ka ansa wa masu sauraro kafin mu je ga sakonnin su. Idan aka ce gidan ajiya da gyaran hali, tun bayan da kuka canja masa suna daga gidan yari ko gidan cin gabza ko yanayin mutanen da ake kawo muku masu laifi a ce dan a ajiye su su gyara halinsu, kuma gashi har sashi na musamman kuke da shi na sabunta tunanin al'umma don ya zama an gyara musu halaye. Ana cin riba a ci nasara kaso mafi rinjaye na waɗanda ake kawowa su fito da gyaran halin ɗaya sun canja sun shiryu, ko a'a ana samun saɓanin haka ne sai dai wasu su koyi mummunan hali ma in sun fito su?
To alhamdulillah, ina so mutane su fahimta, duk mutumin da aka ce an kai shi gidan ajiya da gyaran hali, idan har an ɗora shi a kan mu, mun fi dealing da wanda in za mu gyara mutum, mun fi gyara wanda yake ɗaurarre. Shine muke da iko da shi. Yan ɗaurarrun da muke da su, akwai wanda suke doka ta bada dama yanzu mutum yana rubuta digiri na farko, digiri na biyu, digiri na uku, ɗaurarre.
Yanayin karatu.
Yana karatu. Noun University ta shigo yanzu, muna nan mu ma nan Kano yanzu mun akwai sunayen mutanen da list, ina ji kusan mutum 22 wanda muke sa rai Noun University ta ba su admission a bana. Kuma muna so za mu fara wannan karatu na buɗaɗɗiyar jami'a, wanda ragowar jihohinmu ko nan Kaduna ina ji na ga mutum kusan 30 da kusan wani abu an yi enrolling ɗinsu a Noun University bana. Wasu kuma akwai wanda na gani sun siyi form na wato digiri na biyu, wasu digiri na uku. Kuma ka gane karatun kyauta ne.
A cikin dai mutum yana cikin Har ya gama.
In dai mutum yana cikin gidan ajiya da gyaran Kyauta ne har ka gama, har mutum ya gama kyauta ne. To amma ga fa wanda aka daure. Wanda aka daure shine zaka yi ɗora shi akan sana'a, ka ɗora shi ba mai jiran shari'a ba.
Ba mai jiran Waiting trial.
Mutane su gane, sai mutum ya je ya ɗauki tsawon lokacin sai yana jiran shari'a, sai ya fito, sai mutane su ce a ai ya je gida ajiya da gyaran hali bai shirye ba, saboda baka ɗora shi akan abin da ake ce mishi reformatory program ba. In za ka ɗora mutum akan reformatory program shine ka san masa sana'a, ka samu masa kaza, duka akwai wannan ɓangaren da muke abin da muke wasu wa'annan masu jiran shari'a. Ai sune illar mu. Yanzu ɗauki misali, bara an buga misali. A Kano gidan da zaka ajiye mutum 800 misali, yau sai ka waye gari a ce a gidan akwai mutum 1,700. Ina mai take ce maka bai fi 400 su ne masu wanda suke ɗaurarru ba, duk ragowar jiran shari'a suke. Shi yasa da ake magana cunkoso sun ɗauki tsawon Shi yasa da ake magana cunkoso mukan ce mu ba mu da cunkoso.
Kuma jiran shari'a sai ya zama sun ɗauki tsawon lokaci, wasu ma amanta da su.
Dalili kuwa, ba za ka taba haɗa wanda aka ɗaure da wanda ba a ɗaure ba, za ka haɗa su guri guda ba. Dole wanda aka ɗaure ɓangarensa daban, wanda ba a ɗaure ba ɓangarensa daban. Gaya mun wane ne ya fi yawa a nan? A ce akwai mutum 1000 wanda ba a ɗaure ba, akwai mutum 500 wanda aka ɗaure, wane ne zai fi jin walwala? Ai duk magana da mutane sukan fito su ce na je gidan kurkuku ko na je gidan ajiya da gyaran hali, an haɗa ni da ɓarawan, ni na saci kaza, an haɗa ni da wanda ya saci mota. To ai mu a gurin mu baka aikata laifin ba, mukan kalle ka baka yi laifin ba. Amma daga ranar da kotu ta tabbatar maka da laifin, ta ce ta Ta maka hukunci, an kama ka, an tabbatar maka da laifin, an kama ka da fashi, to daga ranar za ka mun ɗauke ka.
Yi ma hukunci.
Kuma za mu saka ka a ɓangaren da ya dace da kai. Amma anan sai ka ji mutum ya shigo yana faɗi, ai mu an haɗa mu da yan fashi da ɓarawan kaza, zai koya min harba bindiga, zai koya min kaza da makamantansu. Wanda duk wannan wani abu ne wanda mutane suka sha faɗi. Amma wanda duk ya samu kansa gurin sana'a a gidan ajiya da gyara ɗaurarre ke da mu. Ina mai take maka labari, sai dai ka ji mutum ya ce san barka, Allah ya saka da alkhairi. Musamman ma yanzu da aka samu wannan tsari na Nano University da shigo, kuma aka kawo da kalmar kyamata. Domin sabon dokar ta bada kyamata.
Saboda haka, ana dai gyara halin kenan dai.
A da in ka fito sai ka jance gashi nan ajiya gida da gyaran hali yake, amma doka ta bada dama idan muka baka certificate zaka je ka nemi aiki, kuma zaka tsaya takara a zaɓe ka, wanda a da babu wannan. An kawo da kalmar kyamata, an yi abolition ɗinta, an goge ta.
To alhamdulillah, bari mu ji sakonnin masu sauraro. Nura, akwai tambaya daga sakonnin SMS?
To Ibrahim, akwai masu tambaya.
To.
Akwai wannan da ya magana cewar maganar abinci. Wani lokacin ana samun masu cututtuka kamar irin su shuga da ragowar abubuwa. Yaya kuke kula da su gurin bambanta musu abincinsu da na ragowar na basu da wannan cuta?
Maganar abinci yake cewa me?
Mai ciwon siga.
Yawa, to kaga wannan shi ma yana da buƙata ta musamman.
Ko masu wasu larurori akwai matakan da kuke ɗauka.
Mutane su gane, yau dan an kai ka koda jiran shari'a aka kai ka, in an kai mutum a jiran shari'a, likitocinmu daga lokacin da aka karɓe ka za su fara maka tambayoyi: kana da wani ciwo? A nan take zai ce maka ina da ciwo, ina saboda mai ciwon suga ba za ka bashi abincin da kowa yake ci ba, dole za ka bashi kulawa ta musamman. Amma mutane yau in ka kai mutum gida ajiya da gyara hana da ciwon suga, tunaninsa shine a gwamutsa shi, a haɗa shi ya ci wannan gabzar, dole sai ya ci, wanda ko ba haka ba ne ba. Dole akwai buƙata ta musamman, wato buƙata ta musamman da mara lafiya dole ka bashi kulawa ta musamman, da mace mai ciki dole ka bata kulawa ta musamman, da wanda kai masa hukuncin kisa shi kansa dole ka bashi kulawa ta musamman. Wannan kalmar da ka gaya masa ka ce za a rataye ka, za a kashe ka, ita kadai tare da dikiya tare da shi. Shi yasa mutane suke kuka wai gashi masu hukuncin kisa gwamnati tana kulawa da su, ta ba su abinci mai kyau, ta ai gwamnati so take yi yanda ka kashe din, in za a kashe ka kar ka zauzaye, in kana da kiba kama fa haka kiba yanda za kai ma za ka dandana ka ji cewar abin da ka kashe wancan din shi ma a kashe ka da lafiyarka, ba a kashe ka baka da lafiya ba.
Kada a ce ai tunda hukuncin kisa ne bari ma mu hana shi abinci kawai tunda
Mu hana shi abinci, mu hana shi abinci, yayi shikenan, in ya mutu ma shikenan, ko a ta dukansa.
ko ai ta dukansa.
Wannan shine tunanin mutane kullum. Akwai hikimomi da gwamnati ta fitar na dokoki da makamanta. Haka zalika wanda yake ba dan kasa ba. Mutane suna na zo ne magana na ce wanda ba dan kasan nan ba, in an kawo shi gida ajiya da gyaran hali, dole yana da buƙata da kula ta musamman. Dole ka hada shi da embassy din ƙasar sa ya magana da su. Ba wai a'a shikenan, kamar mutane suna ɗauka da ka faɗa an canja mana suna, an ɗauka ai kabari ne yanzu, kabari ne da ai kana ku kai shi ai ku gargaza shi ku yi masa kaza, ba haka ba ne. Wanda ana so ka bashi abin da ake cewa human treatment.
To sako daga ba Nura.
To, wannan yayi magana ne akan mutum, duk mutumin da aka yi shi kuna bari ne iyalansa su ringa kai masa abinci ko kuma dole sai na gidan zai ci, ko da a wani matsayi yake, ba ko ba a ce ba babban mutum ba ne ba, shi ma talaka ne, za ku kuna bari a kai masa abinci?
Kamar yadda na faɗa, doka ta ba da dama cewa kai abin da ake cewa self feeding, ko waye kai misali, ba wai sai mara lafiya ba, amma za a kalla, akwai dalilai da za a kalla sai a baka dama a dinga kawo maka abinci daga gida. Wannan shine korafin mutane kullum, suka cewa ana kai masa abinci daga gidansu. Idan aka ka rubuta wannan application din cewar za a dinga za ana kana so a dinga kawo maka, za mu sa maka sharadi, za ka ba da hoton mutumin da yake zai dinga kawo maka abincin. Akwai dalili saboda lafiyarka da kula da kai. In mutumin nan wani matsala samun shi za mu kama. Wannan ta bayu akwai mutumin da wata mace ce ma ta taba zuwa gida ajiya da gyaran hali, ta ce ta kawo abu, shi yasa ko me ka kawo sai mun tabbatar da sai hancin sannan za mu ba su. Ta kawo abu ta ce a ba mijinta, aka ce a ba a karɓa, ta ce ita sai an ba da faffan abu ne, aka ce ba a karɓa. Karshe jami'an suka ce ta zauna ta ci abun, sai ta ce ba ta ci ba.
To. To da akwai wata a ƙasa kenan.
Ashe guba ta saka masa ya ci ya mutu saboda zai mata kishiya.
Ikon Allah.
So to kaga yana wannan gurin mata biyo shi ma.
Yana ma wannan gurin bata tausaya masa ba ma.
Guba ta sa masa take son ya ce mata kishi. Wannan kan dama jami'an sun kalle a kuma na da abin da wanda ake ce musu intelligent. Wannan su kana zuwa duk irin laifinka wanda zai ce maka ka taba shiga kurkuku ko ka taba zama, kuma hakan ne. Ba wai tsafi ba ne, ba bukamunci ba ne ko makamantansu. Sanin aiki ne da makamantansu.
To Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa.
Amin, amin.
PRO nan gaba kamar yadda na ce za mu sake samun dama za ka shigo dan akwai bangarori da yawa akan a harkar ajiya da gidan ajiya da gyaran hali da ba mu taɓa ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, masu sauraro ai mana afuwa, lokacin namu ya riga ya ƙare. Kun ji yadda shirin ya kasance tare da bakonmu SC Musbahu Lawan Kofar Nasarawa, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kula da gidajen ajiya da gyaran hali a jihar Kano, wato Nigerian Correctional Service, da muka duba ga tsare-tsare ko ka'idojin ajiye masu laifi a gidajen ajiya da gyaran halin ƙarƙashin hurumin doka. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah mai da kai gida lafiya.
To masu ni ma na gode sosai.
Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin a madadin yan uwa abokan aiki na Salisu Baffayo da Nura Bello da injiniyoyinmu. Ibrahim Isaac dan uwa Rano da ke mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ko cuta ga al'umma.
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.